Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure Kan Aure, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Tana gama karanta takardar wani haushi ya nausar mata zuciya. Wato ba zai ma iya zuwa ya faɗa mata da bakinsa ba kenan. Ta kaɗa kai sannan ta ci gaba da break ɗinta. Tana kammalawa ita ma ta samu takarda ta rubuta masa ‘yar wasiƙa kamar haka. Me za a girka maka, mai gidana? Ta ja wani gajeren murmushi ta ajiye masa sannan ta nufi cikin gidan domin ƙara duddubawa. Adnan ya dawo gida a yunwace don ko karin kumallo bai samu ya yi ba. Ya ja kujera ya zauna. Kwalin lemo ya soma buɗewa ya bulbula ma cikin nasa yana ƙoƙarin dudduba abin da aka girka masa ne ya ga 'yar takarda. Yana karantawa wani takaici ya daki ƙahon zuciyarsa. A fusace ya miƙe ya haye saman tana lafa saman kujera a ɗakin nata ya shigo. Afnan, kin raina ni ko? Ni abokin wasanki ne? Afnan ta zaro ido ta tashi tsaye tana faɗin, me kuma na yi, yaya Adnan? Cikin zafin rai ya ce, ban sani ba. Me ya amfanin rubutun da kika yi, kika ajiye min? Ta ja gajeren murmushi tana girgiza kai ta ce, to kai yaya Adnan, me ya amfanin naka? Hannu ya ɗaga zai ɗauke ta da mari ta fasa wata uwar ƙara ta maƙalƙale shi. Wani irin yanayi ne ya bijiro masa ko'ina na jikinsa ya ji duk ya saki. Ƙafafunsa kamar ba za su iya ɗaukarsa ba. Muryarsa na rawa ya ce, sake ni. Cikin muryar shagwaɓa ta ce, Allah ba zan sake ka ba yaya Adnan. Mari na fa ka ce za ka yi. Ya ce, sake ni, babu abin da zan miki. Ta ƙara maƙalƙale shi ta ce, Allah ni dai na ƙi wayon. Wata irin nannauyar kasala ce ta saukar masa. Da ko ɗan yatsunsa bai iya ɗagawa ba, ta yi saurin sakinsa ganin suna shirin faɗuwa. Za ta ruga ya yi saurin janyo ta ya manna ta da jikinsa. Ya miƙar da kansa yana sunsunar ƙamshin jikinta har izuwa ƙirjinta, a nan fa zance ya sha bamban. Don ita kanta ta san sun yi missing ɗin juna. Shi kansa Adnan ba su suka samu sakin juna ba sai bayan ana kiran sallar magriba. Afnan na manne a jikin nasa, a tare suka yi wanka gami da sallah. Suna gamawa ta miƙe ta nufi kicin ɗin da ke cikin falonta. Abinci mai rai da lafiya ta haɗa musu, yana ci yana santi, shi kansa ya san ya yi missing ɗin girkin Afnan ɗin. Bayan ya gama ne ya fita masallaci domin yin sallar isha'i, ita ko toilet ta faɗa. Ta ɗauro wani sabon wankan, bayan ta fito nan ma ta ɓata kusan awa 2 a gaban mirror, ba shi ya shigo ba sai misalin ƙarfe 9 na dare. Yana shigowa ɓangaren sa ya wuce ya je ya watsa ruwa gami da canza kayan jikinsa. Jallabiya ce fara sal ya sako sannan ya nufo nata sashin, tana kishingiɗe saman doguwar kujerarta. Ta sa laptop a gaba gami da rabka uban tagumi da alamun abin da take kallo ya yi mata daɗi matuƙa. Hannu ya sa ya ɗauke laptop ɗin. Afnan ta zabura cikin shagwaɓa ta ce, kai yaya Adnan, don Allah ka bani tsoro fa. Ya harare ta gami da rufe laptop ɗin ya janyo hannunta ya ce, zo nan na rama marin da na manta. Dariya ta yi ta maƙale a gefen kafaɗarsa, ya kamo karan hancinta ya ce, wallahi sai kika tuna min lokacin da kike faɗin. Sai ya maƙe murya ya ce, yaya. Ta yi saurin zarewa daga jikin nasa tana bubbuga ƙafafu. Cikin shagwaɓa take faɗin, ni dai wallahi ba na so yaya Adnan, ka daina. Dariya ya shiga tuntsirawa da ta gane ƙular da ita yake son yi. Sai ta tashi ta nufi inda ta ƙara shiryawa. Inda ta ƙara shirya masa abinci ya ce, kai Afnan, kashe ni za ki yi? Ba ɗazun nan na ci wani ba, yanzu kuma kin ƙara dafo wani. Bata tanka masa ba ta nemi waje ta zauna, shi ma da saurinsa ya ƙaraso inda take ɗin. Ta zuzzuba masa komai gami da tura masa gabansa, ƙamshin abincin ne ya daki hancinta. Bai san lokacin da ya ware ciki ya naɗi abincin son ransa ba. Ita kuwa tsatsakura kawai ta yi ta goge hannunta da tissue, wai ta ƙoshi. Sannan ta miƙe ta nufi bedroom ɗin nata, ta zame kayan jikinta. Ta ɗauko wata 'yar fingilar rigar bacci ta sanya. Iya cinya.
Sake gyara gashin kanta ta yi ta sake shi har gadon bayanta, sannan ta ƙara gyara fuskarta. Ta feshe jikinta da turare, ta nufi lokar da ke jikin gadonta. Handbag ɗinta ta zuge gami da ɗauko ƙulli ɗaya cikin magungunan da Anty Kausar ta bata. Ta juye a kwaf, ta ɗauko Peak Milk, shi ma ta juye bayan ta kaɗa shi sosai, sannan ta fara sha. Ta samu wuri a bakin gadonta ta zauna, tana cikin sha ne Adnan ya shigo. Yana sanye da rigar baccinsa mai haɗe da wandonsa. Kallo ɗaya Afnan ɗin ta yi masa ta kau da kai, ya ƙaraso gabanta ya ɗauke kofin da take ƙoƙarin ɗauka domin kaiwa bakin nata. Afnan ta bi shi da kallo ido waje, ya ɗaga mata gira ya ce, "Ya dai?" Ta yamutsa baki ta ce, "Ka ban abuna mana." Ya girgiza kai alamar a'a, cikin shagwaɓa ta ce, "Saboda me?" Ya ce, "Ai ke wata baiwa ce daga Allah, Afnan. Ba sai kin sha abin da zai kawo miki wani abu ba. Daman ke can duk wanda ya kalle ki ya san ke ni'imatu ce." Wani irin kunya ce ta saukar mata, ta yi saurin wayancewa. Ta miƙa hannu ta wafto kofin gami da cewa, "Ni ban abuna, ka san ko meye a ciki?" Ya miƙa hannu sai ya amshe, ita kuma ta ƙi yarda, ta miƙe da sauri domin guduwa. Ya janyo ta jikinsa yana faɗin, "Ina za ki?" To fa daga nan zance ya sauya salo. Washegari misalin ƙarfe 11 na safe Afnan na kicin domin haɗa ma mai gidan nata abinci. ‘Yar alamar da take nuna akwai baƙo ta yi ƙara. Don haka tana ɗaurawa ta sauko ƙasan don ganin ko wace ce. Zainab ta gani zaune a kan kujerar. Afnan ta yi wata ƙara ta faɗa jikinta. Suka maƙalƙale juna cikin zumuɗi. Afnan cikin tsantsar farin ciki ta ce, "Taso mu shiga ciki ƙawata, akwai labari." Tana ƙoƙarin jan nata ne Zainab ɗin ta ce, "Ke da baƙuwa nake fa." Ta kalli inda Zainab ɗin ta yi mata nuni, Sadi ce zaune da ƙafafuwanta. Afnan ta zaro ido waje ta bi ta da kallo, tana zaune cikin shiga ta kamala. Hijabinta har ƙasa sai ‘yarta da ke gefenta. Afnan ta juya tana kallon Zainab ta ce, "Ke kuma ƙawata, ina kika samu wannan?" Zainab ta ja hannunta ta ce, "Zauna ki ji duk yanda lamarin ya kasance. Ba na gaggawa ba ne, don za ki yi mamakin ta yadda na kawo miki Sadi har cikin gidanki." To ba wani abu ba ne. Jiya ina zaune a ofis matar nan ta zo ta same ni. Ta sanar da ni cewa Afnan take nema. Na faɗa mata kina hutun aiki ne saboda ba ki daɗe da yin aure ba. Ta roƙe ni ko na san gidanki, da farko da na ce mata a'a, kasancewar ban san ta ba. Ganin hakan ya sa ta sanar da ni ko ita wace ce, kuma da dalilin son ganin da take son yi miki shi ne don ta roƙe ki gafarar abin da ta yi miki. Na gaskata gaskiyarta, na yarda da ta yi nadama, hakan ya sa na kawo ta gare ki. Don Allah ki yafe mata. Afnan ta mayar da kallonta kan Sadi saboda shirin da Zainab ɗin ta yi, da sauri Sadin ta silale daga saman kujera. Suka yi ido huɗu ta ce, "Ki yafe min, ki yafe min Afnan. Wallahi na yi nadamar abin da na yi miki. Na san alhakinki ne ya sa duniya ta juya min baya." Ta share hawayenta da ke zubar mata sannan ta ci gaba da cewa, "Afnan, na san ni da mahaifiyata mun cuce ku. Wallahi momita ta sanar da ni ita ta sanya mahaifiyarki a harkar shan jini. Sannan ta dinga iza ta a kan ta yi ma mahaifinki sharri. Da abin ya kwaɓe kuma ta guje mata, ta ƙi ta taimaka mata har izuwa mutuwarta. Ba ta zo ko da gaisuwa ba. Amma da yake Allah ba azzalumin bawansa ba ne, sai dai shi bawan nasa ya zalunci kansa. Dodon da su Momi ke ba ma jini, wato Shajini, ya ce a dole wai shi jinin daɗi na yake son ya sha tare da ɗanyen namansa. Momi ta yi juyin duniyar nan, Dodo ya ce sai ta kawo shi, ta ce to shi kenan za ta kawo. Dama Abban nawa ya yi tafiya ƙasar London, sai ya ce yau zai dawo, sai ta yi ma Dodon alƙawari. Sai kuma aka yi rashin sa'a ya ƙi dawowa a wannan ranar. A haka har sai da ya ƙara wata 2 a cikin tafiyar tasa. Dodon ya yi mata alƙawarin idan har ba ta kawo Abban nawa ba, to jininta zai shanye. Don haka a ranar momina ta matsa wa Abban nawa lamba a kan ya dawo, ya ce mata jirgin ƙarfe 2 zai biyo. A ranar ba ta yi barci ba saboda jiran da take masa, ta ce mai ya tsaya ita za ta je ta ɗauko shi. Amma ita da niyyar idan ta je daga nan kawai ta wuce da shi gurin Shajini. Don haka ta suri mota ta nufi airport, amma babu jirgin da ya sauko. Da haka ta ɗauki waya ta kira shi, dariya ya kama yi mata ya ce, "Haba Hajiya, Da kin ɗauka ni ma haka nake? To ina so ki koma ki faɗa ma dodon naki. Sha jinin, jini na ya yi masa ɗaci wallahi kurwata ba za ta ciwu ba a bakinsa ba. Don haka in ya so ya sha naki jinin, duk abin da kika sani nawa a tattara. Duk abin da kika sani nawa na tattara ya dawo hannuna. Ke har da naki ma na tattara na koma wata ƙasar. A can zan ce na ci gaba da sharholiyata da sauran wasu matan. Sadiya kuwa daman 'yarki ce ba tawa ba. Don na san duk wani ashararancin da kike yi a gari. Idan kina so kina iya ɗaukar ta ki kai ma dodon naki. Sai ya kamin ya ƙarasa Hajiya Suri ta zube a nan, daga nan aka wuce da ita asibiti. Sannan aka sanar da ni na je, ita ta sanar da ni duk iya shegen da ta aikata. Na ji na tsane ta, ba na son ganin ta. Na juya na tafiyata da baƙin cikin wai ni ashe shegiya ce ban da uba. Na yi kuka har na gode ma Allah ganin yadda duniya ta sa min ido. Har a jarida ya sa na koma wurin momin nawa a asibiti. A lokacin da na same ta, an jirkita halittarta. Ƙafafuwanta da hannayenta duk sun shanye, bakinta da idanuwanta sun jirkice, bakin sai zubar da yawu mai wari yake yi, hancin na zubar da majina. Asibitin suka dinga cazar min kuɗi duk don wani abu da ke hannuna da na mahaifiyar tawa sai da ya ƙare. Daga baya ma sai suka ce ba su gano ainihin ciwon da ke damunta ba, don kuwa idan har suka gwada ta komai lafiya suke gani. Ganin ciwo baya baya sai baya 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 sai ci gaba yake ya sa na dinga sai da kadararmu. Motata kawai na bari, na mana biza muka fita ƙasar waje domin duba lafiyar tata. A can Allah ya yi ma momin tawa rasuwa, na biya kuɗin ƙasa aka binne ta, sannan na tattaro na dawo gida Najeriya. Bayan na dawo ne na samu ɗan ƙaramin gida mai ɗakuna biyu da kicin da bayi. Na siya nake zaune a ciki. Bayan rasuwar momin tawa, duk wasu abokan arziki suka juya min baya. Babu mai kulawa da ni, duk wanda na raɓa guduna yake. Na san alhakinki ne. A lokacin da na ganki kin zo ofis ɗina, ba don Allah na taimake ki ba, don na cimma burina ne kawai. Idan da a ce babu Adnan a cikin kes ɗin nan, da ba zan saurare ki ba. Ni na fitar da Adnan waje, na yi sa'a ya yi losing ɗin memory ɗinsa. Sai na zo masa a matsayin da kike gare sa, na ce masa ni ce ‘yar uwarsa da nake da aurensa. Babana shi ne wanda ya riƙe shi da mahaifiyata, don haka na samar masa iyayen ƙarya, na biya su. Ina son Adnan fiye da tunaninki Afnan, saboda shi na ajiye aikina. Saboda ina ganin babu abin da na rasa a rayuwa. Ni na je na sa aka ɗaura mana auren sirri da Adnan ba tare da ya sani ba. Muka ci gaba da rayuwarmu a can ƙasar. Har na haifi Siyama, sannan na ce masa mu tattaro mu dawo gida Naija. Na kira ki ne don ki zo ki gane ma idonki yanzu Adnan baya yi da ke, don ki yi zuciya ki bar min shi. Na yi sa'a kuwa, don a lokacin da ya ganki yake ce min babu macen da ya tsana a duniya sama da ke. Na ji daɗin hakan, don haka na sa a raina Adnan ya zama nawa ni ɗaya. Gidan da Momi ta sa aka gina mana muka sauka. Mun dawo Najeriya. Asibiti da komai ya dawo hannunsa, tunda duk abin da mahaifinki ya bashi takardun suna nan a wajena, kuma bai taɓa kulawa ta kansu ba har abubuwan da suka faru suka faru. Lokacin da ya nace sai ya je kotu ne na soma tattara inawa inawa, don kuwa na san zamana da shi ne ya zo ƙarshe. Don haka a ranar da ya tafi kotu ni ma a ranar na gudu, amma sai me? Tun da na tafi Adnan bai taɓa nema na ba, bai sake bi ta kanmu ba, ko a hanya ba mu sake haɗuwa ba. Sai dai ya wuce ni a mota ko ni na wuce shi. Har izuwa yanzu da na shiga mawuyacin hali, Afnan, don Allah ki yafe min, sannan ki roƙar min Adnan shi ma ya yafe min. Wallahi na tuba, ina ta neman gafarar Ubangiji. Afnan ta miƙe ta nufi inda take, suka rungume juna sai kuka suke. Tana na yafe miki Sadi. Duk abin da ya same mu iyayenmu mata ne suka ja mana. Ta sake ta sannan ta ɓalli tishu ta miƙa mata domin share hawayen nata. Adnan ne ya shigo falon da sallamarsa, sai dai yana ganin Sadi ya yi kicin-kicin da rai. Zainab ma ba ta yi gigin zolayarsa ba ganin yadda ya amsa gaisuwar tata. A taƙaice, Afnan ta nufi kicin ta yi wa masu aiki magana da su kawo ma baƙinta kayan motsa baki.
Har ta yi hanyar saman, Zainab ta ce, ki lallashe shi. Don Allah Afnan ya yafe min. Baiwar Allah, ki yafe min, kada haƙƙi ya tambaye ta. Afnan ta ce insha Allahu, ta nufi saman. A sashinsa ta same shi yana zaune sai lallatsa laptop yake, ta janye laptop ɗin tana masa tausa. Suka fara labarinsu mai daɗi, sannan Afnan ta sako zancen Sadi. Wani irin kallo ya bi ta da shi mai tsantsar jin haushinta. Ya ce, idan na ga Sadi sai me? Afnan ta girgiza kai ta ce, ba komai yaya Adnan. Amma Sadi tana cikin ibtila'i, inda kowane musulmi ya kamata ya tausaya mata. Adnan ya ajiye kwaf ɗin lemon da ke hannunsa ya ce, na ga alamun raina ne kawai kike son ɓatawa Afnan. Ita ma ta miƙe da sauri tana faɗin, haba yaya Adnan, ta yaya zan nemi ɓata maka rai alhalin ni farin cikinka nake nema a duk inda yake? Ta ce, please yaya Adnan, ka dubi maraicin da Sadi ke ciki da kuma ‘yarka da ke hannunta. Ko ma dai menene sai an kira ta da ‘yarka. Yaya Adnan, ka yafe ma Sadi don Allah. Abin da take buƙata kenan daga wajenka. Adnan ɗin ya ja wata kakkausar ajiyar zuciya sannan ya ce, ta ci albarkacinki, na yafe mata, mu je na amshi ‘yata da ke hannunta. Na kai ma Abba ya haɗa da ‘yan biyun da ke hannunsa. Ina son duk su tashi tare. Afnan ta yi dariya gami da faɗawa jikinsa. Ta ce, na gode my dear, my love, I love you so much. Ina tare da kai har ƙarshen rayuwata. Adnan ya ɗago da kanta yana kallon tsakar idanuwanta domin gaskata abin da ta faɗa. Ya saki wani lallausan murmushi gami da sumbatar goshinta. Alhamdulillah. Sai mu ce waɗannan ma'aurata Allah ya ba su zaman lafiya da kuma ƙarin ƙaunar juna da kuma soyayya. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan labari mai suna Aure kan Aure. Da fatan ya faɗakar da ku kuma ya nishaɗantar da ku. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel a koda yaushe domin kawo muku daɗaɗɗen labaru.